To duk aiki da yake mai yawa yana ɓata sallah, dan nan sharuɗin sallah ba shi. Wa auratul rajul, to mun ce satrul aura yana cikin ɗan sallah ba. To wace aura ta mutum ne mafi ƙarancin al'auran mutum sai ya rufe ta kafin Allah ya karɓi sallar shi? Shine ma baina surrati ila rukba, tsakanin cibin mutum, cibin ma na ciki, ya rufe cibi zuwa gwiwa, ila rukuba, rukuban ma ya rufe ta, wato gwiwoyin shi guda biyu. Tsakanin cibin namiji da gwiwoyi guda biyu in ya rufe su shine mafi ƙarancin al'aurar da zaka rufe sallar ka ta yi, mafi karanci kenan. Wal mar'atu auratun ma ada alwajha wal kaffain, ma ada alwajha wal kaffain. Ita kuma mace dukan jikinta a sallah al'aura ne banda fuskanta da kuma tafin hannunta guda biyu, su ne ba al'aura ba a sallah. Su kuma ana so ta buɗe su a sallah domin ta yi sujada da kanta a ƙasa, hannayenta biyun nan su taɓa ƙasa, amma sauran jikinta duk al'aura ne, ƙafarta al'aura ne. Saboda haka ta samu safa don ƙasawa don ta rufe jikinta duka. To wayansu da suke ganin wannan sai su ce, a to ai mar'a al'aura ma ada alwaji wal kaffaina fi salati, sallah ba karɓa fi sala, to amma wurin fita waje da kasuwa fa? To wannan abin da ke nuna shin al'aura ba al'aura ba ne shine fitina. In mace Allah ya yi ta da ƙirar da in ta wuce kullum maza suna waiwaiwa suna kallanta, to ta rufe fuskanta. Fuska ma al'aura ne, hannun ma al'aura ne, tunda me wani iyakan sha'awa wurin shi kenan. Amma mace mata jalla, mace da wata ke ta tsufa ta fatan mata ta muke wanda, to wannan waye zai kalle ta ma ji daɗi? To wannan ba komai, ta cire ma hijabin ba komai, amma ta sa hijabin yafi. Shine hukuncin. Kamar yadda aka ce namiji al'aurar shi shine tsakanin cibin shi da gwiwa, sai mu ga liman ya zo masa kasuwa ya ɗaura bante ko abin nan, wai shi ya rufe al'aura. A'a, ba ma wai kai abin nan ba, in ma bai sa rawani ba za mu ga tsiraicin shi. Kamar sarkin garinku ya zo ma ba rawani ko ba hula. To haka mace, wannan maganan al'aura fi salati, amma kharij sala, in wajen sallah ne fa sai ta duba yanayinta, shekarunta, sannan kuma cikin irin wani mutane za ta shiga, shi ke sa za ta rufe ko ba za ta rufe ba. Allah ya shiryar da mu, ya tsire mu da ku gaba ɗaya, ya ba mu ikon mishi ta'a a cikin wannan ibada.